Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sakuwa ku ji a wata tattaunawa da aka gudanar a Birtaniya, Peter Obi ya amince ya zama mataimakin Atiku na wa'adin mulki ɗaya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Obi ya amince ya kasance mataimakin Atiku, shi kuma Atiku ya amince da mulki na shekara 4 kacal sannan ya miƙa mulki ga Obi. Har sun amince za su sa hannu a rubutacciyar yarjejeniyar idan hakan ya zama dole. Obi na ƙoƙarin samun amincewar magoya bayansa kafin sanarwar a hukumance. Yayin da ake tambayar wacce jam'iyyar siyasa za su yi amfani da ita duba da rikicin PDP da Labour Party, wata majiya ta bayyana cewa suna duba yiwuwar amfani da jam'iyyar African Democratic Congress (ADC). An fara duba jam'iyyar SDP, amma ana zargin APC ta riga ta samu shiga cikinta, don haka suna karkatar zuwa ADC. Wasu daga cikin magoya bayan su ma sun fara haɗuwa da shugabannin ADC, wasu kuwa sun shiga jam'iyyar a sirrance. Mai magana da yawun Atiku, Paul Ibe, ya ce ba zai iya magana ainihin yarjejeniya da aka cimma ba, amma ya tabbatar da cewa Atiku Obi na magana kan haɗin gwiwa don fitar da APC daga mulki. Shi ma wani jigo a tafiyar Obi kuma sakataren ƙungiyar CUPP, Peter Ahmad, ya tsokaci kan yarjejeniyar wa'adin mulki na shekara 4 ɗaya, amma ya bayyana cewa Obi na ƙoƙarin shawo kan rikici da ke cikin jam'iyyar Labour Party. Yayin da aka tambaye shi ko Obi ya amince da mataimakin shugaban kasa, Ahmed ya ce, "Ba zan iya tsokaci kan haka ba sai na tuntuɓi shugabana." Ya ƙara da cewa idan za a fitar da APC, dole ne a bi tsari da ya dace domin kada a bar Tinubu ya zama uba a yankin kudu, alhali muna da waɗanda zai iya kayar da shi cikin sauƙi. Muna cikin Labour Party kuma ita ce za ta iya haɗa kowa da kowa. Mun san cewa akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin hana Peter Obi damar samun nasara a Labour Party, amma har yanzu yana cikin jam'iyyar kuma yana ƙoƙarin ganin APC ta faɗi a 2027. Game da rikicin Labour Party, kotun koli ta yi magana, wa'adin Abure ya ƙare, ba za su iya gina abun komai ba. Da aka tuntuɓi jagoran Obidients Yunusa Tanko, ya ce babu wani abu makamancin wannan batu a teburin tattaunawarsu da Obi. "Ina ganawa da shi kwanan nan kuma babu wani batun makamancin haka da ya faɗa min, saboda haka babu wani abu da zan ce a halin yanzu game da haka. Shugaban jam'iyyar ADC Ralph Onosu ya tabbatar da cewa suna ci gaba da tattauna da dukkanin ɓangarori da ke da hannu a ƙoƙarin kawance. Ya ce tsoffin shugabannin jam'iyyu 21 da aka soke suna tare da ADC yanzu, kuma jam'iyyar za ta fitar da muhimman jawabin kafin ƙarshen makon nan. Da aka tambaye shi ko Atiku da Obi sun tuntuɓi jam'iyyar kan shirin shiga ADC, ya ki amsa kai tsaye, sai dai ya ce muna tattauna da dukkan ɓangarorin masu ruwa da tsaki, har wasu daga cikin APC. Ya ci gaba da cewa muna daga cikin waɗannan motsi, mun daɗe muna aiki don samar da dimokuraɗiyya mai inganci ga Najeriya da ma Afirka. A cikin shekaru 10 da suka gabata, jam'iyyu 21 suka soke sun haɗa kai da ADC, duk sun shaida cewa ADC na nufin ceto Najeriya da Afirka baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.